أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Laraba, a 19 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan April, watan huɗu, miladiya shekara ta 2022. A jiya muna a cikin tafsirin Suratun Nur, inda muka ji ƙissar a zargin da aka wa Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha at-tahira as-siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha wa an abiha wa ummiha wa an jaddiha ajma'in. Muka ji kuma irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsawata ƙwaran gaske ga wannan zargin, ya bayyanar da gaskiya, ya zargi waɗanda suka yi wannan ƙazafi, da kuma cewa cikin ma haka Allah ya yi rahama ne gare su. Ba don haka ba muka ga Allah yana ta faɗa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba don falala Allah da rahama ba da azaba ta same ku, ba don falala Allah da rahama Allah ba da musiba ta same ku. Mun gani, amma da Allah yake ra'ufu rahim ya ji kanku. Amma mu sani cewa wannan zargin babba ne, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsawata ƙwarai a kan shi. Ba mu gama bayani ba sai lokaci ya yi halin nashi, don haka yau za mu tashi aya ta 21 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
Masha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin wannan nauyin wannan ƙazafi da nauyin wannan zargi. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah yana kira gare ku, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku yadda ku bi fisge-fisge da hanyoyi da ruɗi na shaiɗan. Shaiɗan yana da hanyoyi daban-daban waɗanda yake ɓatar da jama'a. Wani shaiɗan zai ɓatar da shi hanya ta neman kuɗi, saboda ga halittar shi akwai son kuɗi. Wani gefen abin da ya shafi mata, wani abin da ya shafi kwaɗayi na duniya, wani abin da ya shafi a son muƙami. Akwai hanyoyi da yawa waɗanda shaiɗan yake da su na halaka ɗan adam.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya dunkule su ne ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi da fisge-fisge da ruɗi na shaitan. Ku sani cewa wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi hanyoyi na shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Haƙiƙa shi shaitan, wannan zamir yana iya komawa ga shaitan na da aka ce la tattabi'u khutuwati shaitan, yana iya komawa kuma ga shi wanda ya bi hanyar shaitan. Duka dai magana guda ce, da wanda ya bi shaitan da shaitan kan shi. Fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Haƙiƙa shi shaitan yana horo da alfasha da abinki. Alfasha shine saba ma Ubangiji. Babba alfasha duk bata wuce zina ba. To da lalaci, duk wani abu an kira ta alfasha saboda tsananin muninta ya yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, amma mutum bai hannu ba, sai aka kira shi da alfasha. Muna ji ko jama'a ko? Aka kira shi da alfasha. Wal munkar, da abinki. Nan generally duk wani abinki, duk wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, da duk wanda ga fitira, ga halitta ta ɗan adam baya son shi, ya yi muni ga halitta. Akwai abin da ko shari'a bata hana ba, amma ga halitta, ga fitira an hana shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaula fadlullahi alaikum. Kun ga wannan kalma fa, ku duba so nawa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe ta, ya maimaita ta, saboda mutane su san irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan jama'a, ya yafe musu. Ba don haka ba Allah Maɗaukakin sarki yake gaya muna da babban musiba ta zo, amma Allah Maɗaukakin sarki ya yi haƙuri, ya yi falala, ya gafarta ma mutane akan wannan abubuwan da suke aikatawa. A nan idan muka duba, Allah Maɗaukakin sarki a aya ta farko ya gaya mana walaula fadlullahi alaikum, aya ta 10, wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabur rahim. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da faɗa cewa walaula fadlullahi alaikum, walaula na'am, eh na'am, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Mun gani duka wannan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan nan ya koma cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah ra'ufur rahim. Sau uku kenan. Ga na huɗu, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falala Allah da rahamar shi ba, ma zaka minkum min ahadin, ba wanda zai tsira. Saboda Allah ya gaya muna wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji, ku ji tsoron fitina da idan ta zo ba waɗanda suka yi zalunci kawai za ta shafa ba, a'a. To don haka da waɗanda suka yi ta da waɗanda ba su yi ta ba, saboda bala'i ne. Bala'i in ya zo, Allah ya tashi saukar da bala'i ko annoba, da waɗanda suka yi da waɗanda ba su yi ba, duk Allah zai haɗa da su. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ai akwai salihai a ciki. Ce Allah, sannan Allah zai tada kowa akan niyyar shi. Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan, ba wani wanda zai tsira daga cikin ku har abada. Walakin Allah, sai dai shi Allah yadda al'amarin shi yake, yuzakki man yasha, yana tsirar da, yana tsarkake wanda ya so bai fada a cikin wannan alfasha ba, ko ya zam ana ma kawo mashi labarinta ya kau da kai. Wallahu sani, Allah shi sami'un mai ji ne ga duk abubuwan da mutane suke kullawa da duk makircin da ake kulla ma ahlu baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duka Allah yana ji, sannan alimun yana sane, masani ne. Don haka duk mai tafiya ya je ya ci gaba, ya ci gaba. Wannan kamar ƙyacewa ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga waɗanda suka yi da kuma waɗanda har yanzu ga ayoyi sun sauka kamar yau Allah ya saukar da su, ayoyi na tsawatarwa da ba da tsoro Akan wannan mummunan ɗabi'a da aka zargi ummuna Aisha radiyallahu anha, amma har yanzu batattu ba su bar wannan zargi ba, wal iyazu billah. Na'am.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allahu akbar. Bayan an yi zargi, Allah ya saukar da ayoyi, a muminai sun yi farin ciki, wanda a gabansu babu kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki, alu baiti Abi Bakarin suka yi farin ciki, a alu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam suka yi farin ciki. Duk wani mai son annabi, mai son addini, wanda ba munafuki ba, wanda ya ɓoye cikin sahun sahabbai yana munafuci, ya yi farin ciki da saukar wannan ayoyi, ya yi bushara, an wa juna barka akan wannan hukunci da Allah ya sauka suwa na barantar da wannan ɓoye Allah. To bayan an yi wannan, sai Sayyidina Abubakar, akwai wani ana ce mai Mistah bin Usasa. Wannan Mistah yaron gidan Sayyidina Abubakar ne, talakka ne, miskini. Sayyidina Abubakar yana taimaka mashi, yana ba shi abinci da duk wani abin amfani. Kai kan uban gidan shi shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To Mistah sai aka ci rashi, aka yi rashin sa'a, sai ya shiga cikin waɗanda suke zargin Sayyidatina Aisha. Ba dai yana munafuki ba, shi ba mai munafuki ba ne. Amma in ba ku manta ba, jiya mun ce akwai waɗanda munafukai ne, waɗanda kamar irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine allazi tawalla kibarahu. Shi kan wannan munafiki ne sananne, da wasu kuma munafukai da suke tare da shi. Amma akwai waɗanda ba su ciki, ba munafukai ba ne, amma talalabiya ta ja su. Wani lokaci talalabiya tana jan har mutumin kirki, Allah na jarabta shi. To Mistah yana ciki. To sai Sayyidina Abubakar, bayan wannan hukunci ya zartu, Allah ya saukar da wannan ayoyi, sai ya ce yanzu da Mistah ake shiga a ƙulla ma ‘yata sheri, cewa da Sayyidatina Aisha. Bai yi zaton ko da ya zama wannan abin gaskiya ba ne, balle ƙarya ne, zai shiga cikin masu rura wuta wannan al'amari. Yanzu duk alkhairin da nake wa Mistah bai gani ba, sai ya shiga cikin waɗanda za su ƙoƙarin rusa man gida. To don haka daga yau, wallahi da ni da shi da ni babu ni babu shi. Duk abin da nike taimaka mashi ba zan taimaka mai ba. Yoshe ne kana taimaka ma mutum, amma da shi ake shiga domin a wa aika ƙazafi? Sayyidina Abubakar ya faɗi wannan, sai wannan aya ta sauka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'a. Kada ma'abuta fifiko, ku ji wata daraja da aka faɗa ma Sayyidina Abubakar. Allah ya yabi Sayyidina Abubakar, babu wani sahabi da ya kai darajar Sayyidina Abubakar. Wa idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Duka fa Sayyidina Abubakar ake magana. Allah ya ce wala ya atali ulul fadli, ma'abuta falala da fifiko, minkum, daga cikinku, na ana ne Sayyidina Abubakar, kada su ƙi wasa'ati da yalwa, don Sayyidina Abubakar bayan fifikon shi gwargwado ba talaka ba ne, Allah ya azurta shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu dukiyar da ta amfani ne irin dukiyar Sayyidina Abubakar. Akwai wanda suka yi Sayyidina Abubakar kuɗi fa, amma Annabi ya ce da kanshi, ya ce babu dukiyar wani wadda ta amfane ni ni ji daɗinta irin Sayyidina Abubakar. Abokin shi ne tun lokacin jahiliya, aka zo lokacin musulunci shine farko wanda suka musulunta. Sannan ya ci gaba da kariyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka zo ana cikin hatsari, Annabi zai yi hijira, Wanda ko yayi ko a kashe shi. Amma Sayyidina Abubakar ya ce ma ya roƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ina neman rakiyarka, in ma za a kashe mu a kashe mu tare. Sayyidina Abubakar ya ɗauko ƴar shi ya ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To don haka Sayyidina Abubakar yana da fifiko, yana da daraja akan wannan addini. Shine Allah ya ce ma'abuta fifiko da yalwa kada su ce su hana an yi utu ulul qurba, an ce dan uwan shi ne shi wannan Mista, su ba ma'abuta kusanci wal masakin da miskinai shi wannan Mista, wal muhajirin da wanda suka yi hijira fi sabilillahi saboda Allah, su ce ba su taimako. Daraja nawa Allah ya ambata nan ta Mista? Ta Sayyidina Abubakar Allah ya ce ulul fadli, sannan na biyu ya ce wasa. Nan kuma alaƙa shi da Sayyidina Abubakar nan ulul qurba ɗan uwan Sayyidina Abubakar ne na jini. Bayan zaman shi abin nan ɗan uwan shi na jini yana da buƙata a taimaka mai saboda miskini ne. Kun ji biyu ko babu komai ana taimaka miskini. Na uku yana da daraja yayi hijira shi ma daga Makka zuwa Madina saboda Allah. Kun ga Allah ya tabbatar mashi cewa don Allah ya yi, ba irin waɗannan ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, wa man kanat hijratuhu li dunyan aw imra'atin yusibuha. A shi saboda Allah ya yi. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu. Waɗannan ma'abuta fifiko su Sayyidina Abubakar, ku Sayyidina Abubakar ɗan girma kuke, in kuka yi abu ba ku sake duba shi. Waɗannan masu daraja da fifiko su ne su Sayyidina Abubakar, ku yi rangwame, wal yasfahu su yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba ku son idan kuka yi laifi Allah ya gafarta muku? Kuna so. Aka ce lokacin da wannan aya ta sauka aka karanta mu Sayyidina Abubakar ita, sai gashi yana hawaye na murna da irin yadda Allah ya yabe shi har ya kula da al'amarin shi. Da Allah ya so da sai ya bashi cikin fitina. Ka ce baka taimaka mashi ko, sai Allah ya yi ma mutum wa hazihi bitilka, dukiyar mata ka a anshi. Allah bai wa Sayyidina Abubakar haka ba, saboda Allah yana son shi, ya san masoyin annabin shi ne. Sai ya ja kunnen shi ya tsawata mashi, ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku ce ka ce baka yafe mashi, ku ba ku son in kuka yi laifi Allah ya gafarta muku. Aka ce Sayyidina Abubakar ya ce wallahi nuhibbu, wallahi nuhibbu, muna so, muna so wallahi ya Allah. Daga nan Sayyidina Abubakar ya ce daga yau har abada ba zan matuƙan rayu ba zan daina taimaka ma wannan Mistah ba, ba ma wai daina taimaka mai, har ƙari zan ƙara mashi. Ma'ana abin da yake yi mashi Allah yana so, to don haka don me zai cire abin da yake mashi? Kun gani? Wannan karanta suwa ce babba. Idan kana taimaka ma mutum, kana ɗaukan nauyin shi ko kana mai wani taimako, idan kuskure ya samu, kada ka ce wannan kuskuren daga nan ka yanke. A'a, akwai kuskure da ɗan adam yake yi. Kullu ibni adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafiya alkhairin masu kuskure, wa'anda cikin masu kuskuren Allah yake so, su ne wa'anda da sun yi kuskure za su tuba. In Allah suka wa kuskure su koma wajen Allah. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Su koma wajen Allah da neman gafara. In ɗan uwansu ɗan adam suka wa kuskure, su ma su koma su roƙe su gafara. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimu mai yawan rahama. Don haka Sayyidina Abubakar ya haƙuri ta wuce. Na'am.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Bayan Allah ya tsawata mu Sayyidina Abubakar Allah ya koma ga maganar, har wayo aka koma ga maganar, duk da cewa duka maganar tana da alaƙa. Allah ce innal ladhina yarmuna almuhsanati, haƙiƙa wanda ke a zargi yake jifar katangaggun mata, tsararrun mata, matan kirki, barrantattun mata, su ne almuhsanati a nan. Kamar da muka ce almuhsanati yana zuwa da ma'anar kuma wanda ya taɓa yin aure. Allah ce alghafilatu, waɗanda babu ruwansu, rafkanannu ne, ba su aikata aiki na asha, ba su ko kula ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce almu'minatu, muminai. Allahu akbar. Duka waɗannan siffofi ne na Sayyidatina Aisha, dan ita ce sababu nuzuli hazihil aya. Allah yake cewa duk wanda kun ga aka siffanta su almuhsanatu, alghafilatu, almu'minat. Allahu akbar. Dan shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa can muka ji a farkon Allah yake faɗa cewa la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kada ku yi zaton sharri ne gare ku, alkhairi ne gare ku. Yanzu wani alkhairi ya kai irin wannan yabo da ake wa Sayyidatina Aisha da babanta, wanda wannan yabo ana karanta shi har ila yawmil qiyamati? Wani yabo ya kai bayyanar da darajar Sayyidatina Aisha da mahaifinta? Don haka sha'a man sha'a wa aba man aba, Sayyidatina Aisha matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da only budurwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, mai matsakaitan shekaru a cikin matan shi, wadda take da ƙananan shekaru a cikin matan shi, matar ‘yar abokin shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Allah ya ce to duk waɗanda suke jifa su da mummunan al'amari, lu'inu fid duniya, an la'ance su tun a nan duniya, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wal akhirati, a ranar alkiyama kuma la'anan nan za ta bi su. Sannan walahum azabun azim, suna da azaba mai tsanani, mai girma. Allah ya kira ta mai girma da kanshi. Kun ga ko azaba ba karama ba ce. Allahu akbar. Allah ya samu dace.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yaushe za a yi musu wannan azaba? Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da halsunansu za su yi shaidu a kansu. Nan halsunansu za su yi shaidu saboda a ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana za a rufe duka abin nan baki. Wannan halsunan ɗin za su yi shaidu da kansu su ce lalle maganganun da suka faɗa ƙarya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aidihim, da hannayensu. Hannu Allah zai ba shi dama ya yi magana ranar alƙiyama, ya yi shaida. Wa arjuluhum, da ƙafafunsu su ce lalle da mu aka je. Bakunansu, harsunansu su faɗi cewa lalle da shi ya yi amfani, ya yi giba, ya yi gulmar wance, yawa wance ƙazafi. Hannayensu su ce da shi yake misaltawa, yana nunawa, ya ce wurin da aka yi wani kaza kaza, yana ba da misali. Wa arjuluhum, da abin nan nasu, ƙafafunansu. Muna ji ko jama'a ko? Da ƙafafunansu su ce ai da mu aka je wajen wani, da mu aka je wajen wani aka kai mashi gulma. Bima kanu ya'maluna, da abubuwan da suka kasance suna aikatawa. Duk ranar alkiyama duk wannan sai sun yi shaidu. Na'am.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Yawma yuwaffihim Allahu dinahum alhaqq, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai cika musu addinin su na gaskiya. Addinin su na gaskiya a shine nan a sakamakonsu. Nan addini yana iya ɗaukar kalmar addini kamar da malamai suka ce, sannan yana iya ɗaukar kalmar maliki yawmiddin.
Mamallakin ranar sakamako. To dai mu sani, wa ya'lamuna, za su sani cewa annallaha, cewa Allah, huwal haqqul mubin, shine magazgantacci, al-mubin, mai bayyanar da al'amari daki daki. Na'am.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. ما شاء الله. Allah ya gama magana. Allah ya kashe gardama, ya raba gardama. Don haka babu wani sauran uzuri, babu sauran wata tantama, babu sauran shakku. Allah ya riga ya kashe magana, ya faɗi gaskiya. Don haka duk wanda ka gani yana da sauran shakku ko yana da sauran tantama ko yana da sauran magana, to ka sani ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne, ba wanda Allah ke so ba ne. Saboda duka waɗannan ayoyin, jama'a, wajen aya 16, aya 16 Allah Maɗaukakin sarki yana wanke wannan at-tahira Siddiqa bintu Siddiq. Har nan a ƙarshe Allah ya ce al-khabithatu lil khabithin, a lalatattun mata ba wanda ya dace da su sai alkhabithin, lalatattun maza. Wal khabithuna lil khabithat, haka nan Allah sake maimaita shi dan ƙarfafa magana. Al khabithuna, lalatattun maza, lil khabithat, su suka dace da lalatattu abin nan mata. Wa tayyibatu, tsarkakakkun mata, lit tayyibina, su ne suka dace da tsarkakakkun maza. Wa tayyibuna, tsarkakakkun maza, lit tayyibat, su suka dace da tsarkakakkun mata. Don haka in Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ne, Sayyidatina Aisha mutum ne kirki ce. In Sayyidatina Aisha mutum ne kirki ce, Annabi ma mutumin kirki ne. To don haka in kuka zargi Sayyidatina Aisha, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuka zarga. Don haka waɗanda suke zargin Sayyidatina Aisha da alfasha, ba Aisha radiyallahu anha suke zargi ba, mutuncin Annabi suke son su kai gare shi. A laɓe ga sabara ne a harbi karsana. Allah ya raba gardama. Bai yiwuwa ga annabin shi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi so, wanda ya fi daraja a dukkan annabawa, imamul mursalina, shugaban annabawa gabaɗansu tun daga Annabi Adamu, wa khatimul anbiya'i wa imamul mursalin, shine na ƙarshen annabawa, daga annabi babu wani annabi. Annabi ce la nabiyya ba'adi, babu wani annabi bayana. Wa imamul mursalina, da shugaban manzanni. Ku ce matar shi Allah ya zaɓo mashi mata wadda ba mutum ne kirki ba ce. Wanda hadisi ya tabbata, Allah sai da ya duba duka a cikin al'ummomi, al'ummar da tafi kowace daraja, tafi kowace kirki, Allah ya zaɓan ma annabi ita. Ai Allah in ya ga dama yana iya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Bani Isra'ila ko lokacin Adawa ko lokacin Samudawa, amma wannan al'umma ummatan wasata, al'umma ta tsakiya, sai Allah ya zaɓan ma annabin shi ita. Kuna jin wannan? Sannan Allah Maɗaukakin sarki cikin duk wannan al'umma ɗin gaba ɗaya, al'ummomin da aka yi na duniya, ya duba mutanen kirki.
Ɗaya ya zaɓan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su kasance sahabban shi. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi hawariyawa, sahabban Annabi Isa, daraja. Sun fi mutanen Annabi Musa daraja, waɗanda Annabi Musa ya gudu da su lokacin da Fir'auna ya biyo shi shi halaka shi. Sun fi mutanen Annabi Nuhu daraja, waɗanda Annabi Nuhu ya sa a cikin jirgi. Sun fi mutanen Annabi Ibrahimu daraja. Duka Allah ya zaɓa mashi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓan ma annabin shi umma abin nan mataye na ƙwarai. Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan Annabi iyaye ne ga muminai, jama'a. Sannan kuma mutum ya zo ya kama zargin uwan muminai, wanda mutum inda uwar shi ce ta cikin shi ba zai zarge shi ba, wanda wannan tafi uwan mutum daraja. To don haka wannan ayat tana tabbatar muna masu son zargin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba su iya yi ne sai su a laɓe ga sabara a harbi barewa. Shine in ba a son abin nan, ba a iya zargi mutum sai a zargi wanda yake tare da shi. An ce in kana son in gaya ma kai waye, to gwada min abokinka sai in haɗa ma ko kai waye. At-tuyuru ala ashkaliha taqa, haka Laraba ke abin nan. Birds on the same feathers flocks together. Ƙwarya ta bi ƙwarya. In Annabi mutumin kirki ne, to lalle matan shi mutanen kirki ne. In Annabi mutumin banza ne, wal iyazu billah, to matan shi ma mutanen banza ne. To don haka Allah ya raba gardama, ya ce to bayan wannan duk maganar da aka yi da Allah Maɗaukakin sarki ya raba gardama can, ya ce walaula is sami'tumuhu qultu ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahishata fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirati wa lahum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Da irin wa'annan ayoyin, a ƙarshe Allah ya kulle ƙofa, ya ce al khabithatu lil khabithina wal khabithuna الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Bayan Allah ya faɗi wannan, ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun. Magana ta ƙare. Wa'ancan barantattu ne, they are innocent, wallahi ba su aikata wannan ba. Da shi wanda kuka zarginta da shi Mistah, da ita sai da tuna Aisha radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya ce barantattu ne, kuma Allah shi mai gaskiya ne. Allah baya faɗin ƙarya. Mimma ya ƙuluna, da abin da masu zargi, masu munafuci, masu gulma suke faɗa. Sannan ƙari da ƙarau Allah ya rufe ya ce lahum maghfiratun. Allah ya yi musu gafara laifin ma da suka yi, kamar da Allah ya gaya mana abin nan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya gafarta musu. Allah ce lahum maghfiratun, suna da gafara, wa rizqun karimun, da wani arziki babba babba wajen Ubangiji. To yanzu me ya rage taka? Kai Allah ya gaya ma haka ko ya gaya ma ubanka ko kakanka da har zaka zo ka zargi Sayyidatina Aisha? Allah ya faɗi wannan, ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaquluna, barantacci ne ga abin da munafukai suka faɗa. Bayan haka laifin ma da suka yi, wanda dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mai laifi ne, Allah ya ce lahum maghfiratun, Allah ya gafarta musu, wa rizqun karim, da arziki mai girma. Mai girma ya ce abu mai girma ne, ka san ko ba ƙarami ba ne. Don haka wannan ayoyin duka suna karantar da mu biyayya ga Allah, suna karantar da mu a guje mazargi da abin da baka tabbata ba.
Suna karantar da mu a koda yaushe aka so a ci mutuncin mai mutunci, ka zamo kana gaba-gaba wajen kare mutuncin shi, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaula istami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Ku ce in mu da ba mu kai su ba, yanzu kai da baka kai darajar su ba, ba za ka aikata wannan ba. Ina ga wadda ta samu tarbiyya irin ta gidan Sayyidina Abubakar? Ina wanda ta girma a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ina ga wadda wahayi yana sauka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan cinyarta yana hutawa? Ina ga wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen abin da ya ƙare a cikin makoshin shi shine yawun Sayyidatina Aisha da ta tattauna mashi abin nan aswaki. In kai ordinary mutum mai tsananin hasada, mai tsananin ƙiyayya, mai aikata zunubi, kana tsoron aikata wannan don tsoron Allah, ina ga wannan bari'a? Don haka ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya rufe ƙofa. Fatar wa'annan darussa da muka ɗauka a cikin wannan ayoyin da wannan sura gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Wallahi mu guji zargi, musamman ga mutanen kirki. Duk wanda ya zargi domin ya kunyatar da wani, to shi kuma sai Allah ya bi shi ya kunyatar da shi. Man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu, wa man tatabba Allahu auratahu, annabi ya ce yufdihuhu walau fi aqari darihi, au kama qala alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya bi sahun dan uwan shi yana son sai ya kunyata shi, sai ya san sirrin shi, to shi kuma Allah zai bi sirrinka sai ya kunyata ka ko a cikin gidanka ne. To don haka zargi bai da amfani. In an zargi mutum kuma ka bari har a tabbata. Gulma ba ta da amfani. Ƙarshen mai zargi da mai gulma, ƙarshen shi jin kunya, don gashi sun ji kunya. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka gafarta muna, ka shafe cikin zukata, ka kuma yi muna afuwa game da shi ya Ubangiji. Ina ganin nan za mu dakata, ya akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah. Duk cuta ce. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wa in taku misqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Komi ƙarancin zunubi, komi ƙarancin cuta, ranar alƙiyama sai an wa mutum abin nan, an wa mutum hisabinta. Ko da kwatankacin abin nan azzara wani ɗan atom ake ce mashi, wata halitta ce ƴar ƙarama ba ta kai girmancin naka ba, ina ba kowa ma ke iya ganinta da ido ba. Ko kwatankacin haka ka cuci mutum, ranar alƙiyama in bai yafe maka ba sai ka zo gobe ƙiyama ka biya shi. Kuma inda kake gane shi saba mummunan aiki duk yadda yake ƙarami, ranar alƙiyama yawa yake da shi. An ce ranar alƙiyama da uwa da ɗa za su haɗu, bala'i ya yi bala'i. Ɗa ya ce, baba, na san ka so ni, na so ka, ina son ka, ina tsananin son ka, kuma na yi maka biyayya ya mahaifina. Allah ka taimaka min da lada ko kwatankwacin ƙwayar zarra ce in ɗan samu a ɗan cika ta ƙila in ɗan samu in shiga aljanna. Shi ma baban ya ce, lalle ɗana kake, kuma ka san ni ne maka suna, ni ne ɗauki ɗawainiyar ka har ka girma, ne ma kaza, ne ma kaza, don Allah lada ne ka so gare ka ko ni ko da ƙwayar zarra. Wanda an ka tambaya yanzu shi ke koma mai da tambaya saboda tsananin bala'i. To don haka cuta cuta ce, babu ƙarama babu babba. Duka ranar alƙiyama mutum sai ya zo ya biya su, kuma sai an yi hisabin su. Sai dai wanda baka yadda da shi ba sai ce kaza da kaza, sai a ce sai a tara malamai sai abin. Bayan an gama wannan aka bashi kwana 3 in bai abin nan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addini, wanda ya ridda, kashe shi za a yi in bai dawo ba. Saboda mi za a kashe shi? Saboda idan aka bar ƙofa haka buɗe, to za a ɗauki addini wasa. Gobe ma wani zai taso sai ya ce to ni dai na gaji, Wani ma da wasa, wani ma dan shi bata masu rai sai ya ce ka ya ba zai iya zuwa kila wani ya zo nan masallaci yana neman taimako, mu ce ba mu bashi, ya ce to ya bar musulunci, kamar mu yake wa musulunci. Amma ɗan mutum ya ce ya san da ya bar musulunci za a kashe shi, to mutum ba zai sake wasa ba. Yanzu kun ga wannan yaron na kwanan nan ɗan Kano ɗin nan da ya je samu 'yan sanda ya ce wai shi kidnapper ne. Kun ga ai da suka fallashe shi, suka zane shi, suka ba shi kashi, yau wahala, sai gashi yana haɗin yayi da na sani. Ya ɗauka wai da ya ce kidnapper ne ya tuba, za a tara mishi kuɗi a bashi, sai ya je ya aure, ya ja jari, shi ke na zama mai kuɗi. To ya kake gani gobe wani ma zai zo ya ce wallahi shi kidnapper ne, babban kidnapper ne, shekara 10 yana kidnapping, amma yanzu ya tuba, a ce a tara mai kuɗi. Amma da ya sha duka sai gashi yanzu shi dai bai sakewa, sannan wani bai sakewa. To haka musulunci yake. Yanzu wannan Mubarak wanda la mubaraka la barakata lahu, wannan ko shi ɗan Kano ɗin nan da ya zo ya ce ya hita musulunci, shi addinin musulunci ba addinin abin ga, ya shiga addinin gargajiya. Ai kun ji an yanke mai wajen shekara 25 gidan yari. Dan ma ba shari'a musulunci ba ce, in shari'a musulunci kashe shi za a yi, dan kashe zaman mutane fitina. To don haka shi wannan kila baban shi dan babu shari'a musulunci ce, da akwai shari'a musulunci, da a ce wannan daula ce, Najeriya daula ce ta musulunci, da kashe shi za a yi. Amma shi baban shi in musulmi ne na ƙwarai, ya kamata shi iyakacin ƙoƙarin shi na farko ya roƙi Allah ya maido mashi da shi. Na biyu, ya kamata duk matakin da ya san zai ɗoka ya ɗoka domin ya ga cewa jinin shi ɗin ya dawo, na yi mashi wa'azi, na tsawatawa, na cizawa a busa, ya kira mashi malamai a zauna da shi, ya kyautata mashi har ya samu Allah ya maido mashi da shi. Ba wai kawai ya ce ya kafirta ba kuma ya kama zuwa gidanka ya kwanta kan kushin, ya sha AC, daga nan a kawo mashi shawarma ya ci. Kun gane ko? To duka bai dace ba. Lalle uban akwai aiki ja a gaban shi wanda ya kamata yi. Allah ya tsare mu, ya tsare iyalin mu, ya tsare zuri'an mu. Na'am. Na'am, alaikum. Za mu zo, na'am. A matsayin me? A matsayin ma'aikaci a wannan ofis.
Wanda ya zo
Eh.
karon farko sai aka samu
Eh.
wata takarda kuma bai sa hannu
Eh.
malam zai iya zuwa
Wai yana ofis aka kawo mashi ga takarda ga 20,000. Shin zai iya cin 20,000 ɗin nan? Ba zai ci ba, rashawa ce, corruption ne.
Malam, ba wai
Ko ba haɗa mai ba, wani ya je karɓar zakka, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga zakkar da kace in karɓo, sannan wannan kuɗin kuma nawa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, wai misa mutane suke wasa da abin ga hukuncin Allah? Mutum ya zo ya ce ga zakkakku, sannan ga kuɗin da aka ba misa mutum bai tafiya gidan baba ne ya zauna. Haka Annabi ya ce fa. Annabi ya faɗi magana da ƙarfi da taushi da kaushi don mutum ya ji tsoro, ce in naka ne naka an ka baka, don mi mutum bai zama gidan baban shi ya ce a kyauta ta isko shi? Kaga shi wannan wanda ya zo ofis, me yasa bai zaman shi gida ne ba a kawo mai 20,000 in gaskiya ne? Don haka rashawa ce. Na'am.
Malam,
Eh?
ko da
Ba dai ya kawo mai takarda ba ce ya sa hannu. In sadaka yake so shi da yake ofisa, wannan ofisa ne fa. In sadaka yake so akwai wanda bai kai nauyin shi ba, ya hito ma bakin ofis ɗin akwai yanzu daga almajiran da suka cincince shi. Ka gane? Aya da ta gabata. Na'am. Eh. Eh, Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Ana nufin
Eh, baya ciki. Saboda a wannan da aka abin nan kaga ba ya nuna baya ciki. Ka gane? Da wannan shaida ta Wannan aya yana cikin waɗanda aka wa bulala. Ka gane ko? Ai kaga daga cikin sahabbai an wa wasu bulala waɗanda su an tabbatar da ba munafukai ba ne. Su waɗanda suke munafukai an bar su da hukuncin Allah har gobe kiyama. To shi yana cikin wanda an kawa bulala 80 na ƙazafi. Ka gane? Don haka shi ba munafuki ba ne. Ka gane? Don haka ko wani lokaci ana samun musiba ta zo da wanda yake mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba duk su fada ciki. Allah ya sa mu dace. Sai mu dakata nan ko? To tambaya ta ƙarshe.
Kamar yadda
Eh?
Kamar yadda masu giya suke yin kasuwanci, ya halatta ruwa.
Eh. Su je gidan giya su yi kasuwanci.
Eh,
To kasuwa ce.
zuwa gidan ɗan kasuwa.
Mun gane ko? Na farko ba a son taimaka ma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abin kirki da taqwa, kada ku yi taimakekeniya akan waton zunubi da shishigi da wuce gona da iri. Bai kamata su riƙa shiga nan ba, amma dan ɗan giya ya zo zai sayi kayanka, in ba su da alaƙa da giyar shi ko nimi, ya halatta ka saida mashi. Mutum ya zo yana ta abin nan, ya zo ya ce ka ba shi caja, ɗan giya ne, ai za ka ba shi.
Malam ba shi ba ko
Shi da muke magana, in ya halatta ka yi kasuwanci, amma can wajen da ake sai da giya bai ma halatta ka shiga ba. Ga musulunci ba a shiga. Duk wajen da ya zama na alfasha an ce ka guje shi. Mun gane ko jama'a ko? Ka guje shi. Mutum in yana akan yana fasadi, kamar mutum yana zaune yana caca ko yana shan giya, haramun ne ma kai mai magana ka ce wane sannu. Abin da ake so kai mai mururul kiram, in ma baka yi mai kallon walakanci ba, saboda saba ma Ubangiji da yake. Amma in ya zo ya same ka, wannan kasuwa ce da kafuri da wa da wa duk kana sai dan makayanka. Duk abin da bai alakanta da shan giya ba, kana sai da shinkafa ka sai da mashi, kana sai da mi ka sai da mashi. Mun gane ko?
Malam, to kamar misali mutum zai je zai ba azumi yawanci ba mota.
Eh. Eh.
In ka sauka kuma kuna aiki na irin na mota.
Eh.
In ka je kana cikin kuma kana so ka sayi ruwa irin na gora ko lemu.
Eh.
To akwai abin da ake zuba ruwa da kuma sanyi da kankara a ciki. To akwai irin kwalaben giya da sauransu kamar irin wannan ko ruwan lemu. Malam, mutum zai iya.
Babu komi, sai ka sai dai wajen ɗaukar wannan kaka ɗauko gwalda. Ga gani ko? Kaka ta yi kana bincike haka kishirwa ta abin nan naka, sai ka ƙoshi sai ka gano gwalda ce. Sai ka dawo mota kana tambaya ina teburin ka yake, ina abin nan. Kun gane ko? Abin da ya fi, in akwai inda za ka sayi inda ba sai ka je wanda ake sai da giya da ruwa ciki ba ka sayi. In babu sai ka ɗauki uzuri. Mun gane ko? Sai ka sai wajen su, amma in akwai bai halatta ka sai ba don ka taimaka ma ɓanna. Kun gane ko? Allah ya samu dace. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa a'da din wa sar ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.